Babban zance, magana ta gaskiya, baya ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Ka barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da muke tattaunawa a Salinga Pi Network. Mukan tattauna abubuwa da ya shafi ainihin digital currency da ainihin makamantansu. To yau ma dai Allah ya taimake mu, mun yi wani bako, ko da ke ba bako ba ne, amma dai wannan shine zuwan shi na farko sabon studio ɗinmu da ainihin muka buɗe, wato Ezaka daga Katsina. Ezaka, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Yaya kwana biyu?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Mun daɗe ba a haɗu ba.
A mun daɗe. To kuma da muka ji labari ka zo, godiya ga ainihin Dallatu domin shi ya sanar da mu zuwa, kuma kace to ya kamata ka zo mu dan tattauna, tunda kullum mukan so mu ainihin fakar da mutane menene yake ainihin going on dangane da ainihin duniyan ainihin digital currency da ainihin makamantansu. Ni babba abu mafi da ya fi damuna irin maganan masu sayar da kodin nan ne haka da kuma masu sayar da Pi da ainihin makamantansu. Ban sani ba ko me zaka ce dangane da wannan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen Najeriya da kuma Afirka da sauran duniya baki ɗaya. Sunana Ibrahim Abdulsalam, wanda aka fi sani da Ezaka, wato Ezakan Pi Network from Katsina City, wato daga jihar Katsina, arewacin Najeriya. Ina ɗaya daga cikin masu ba da shawarwari a don ganin al'ummarmu na Najeriya, wato ɓangarancin arewacin Najeriya, sun fahimci menene wannan tafiyar take so ta cimmawa. Domin duk inda aka ce akwai nasara a tafiya, su ya kamata a ce in dai mutum yana kishin ƙasar shi, yana kishin mutanen shi, yana kishin addinin shi, kuma yana kishin shugabannin shi, so dole sai ya taimaki jama'a. In ka ce za ka taimaki kanka, so ka taimaki, zan iya cewa ka taimaki iska.
Gaskiya ne.
Saboda in ka taimaki kanka ba wani benefit da za ka samu. But amma in ka taimaki society, ko bayan ranka, ko da a ce ɗaya bai yi ba, wani zai ma. Kuma duk inda za a tuna da kai, kuma duk inda aka ga wani ɗaya daga cikin danginka, za a ce to wannan ɗan gidan wane ne, ko kuma ƙanin wane ne, ko kuma ɗan uwan wane ne, ko mahaifin wane ne.
Kuma za a tuna da
Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi gafara.
Amin.
So kun ga wannan ma nasara ce akan taimakon al'umma. A matsayinka na wanda yake so ya taimaki jama'a, abu na farko shine duk lokacin da za ka yi taimako, ka ji wanda ka taimaka ya fi ka jin daɗi, to nan taimakon da ka yi, zan iya cewa taimakon bai kai gaci ba na ƙololuwa akan taimakon. Amma duk lokacin da ka yi kyauta ko ka taimaki wani, ka ji ka fi wanda ka taimaka jin daɗi, to tabbas wannan taimako ya yi sosai yanda
Wannan gaskiya ne. Kuma ko ga zahiri haka ne, duk lokacin da ka yi taimako ka ji daɗi, to alhamdulillah, haka ake so.
Gaskiya. Wannan haka yake. Wani gaskiya mafi yawanci ina son in taimaki wani, duk da dai yanayin ƙarfi na bai kai ba, but amma ina yin ƙoƙari in taimaki wanda na ga zan iya taimaka.
Gaskiya ne.
In dai na ga abin da nake da shi zai iya kai min wani ɗan lokaci, so ina iya sacrificing, wato in sadaukar da wani abu na san insha Allah. To ni zan iya sacrificing abin hannuna, domin in dai na san abin da nake da shi zai kai min zuwa wani lokaci, so zan yi sacrificing. Na san kafin wannan ya ƙare, insha Allah, Allah zai wadata ni da wani, saboda da ban da shi.
Allah zai baka sosai. Alƙawari ne ma na Allah.
Alƙawari ne. Eh, da ban da shi kuma na samu. So shi yasa muke ta ƙoƙari mu wayar ma da jama'a a hankali, ko kuma mu wayar musu da kai akan menene tafiyar blockchain technology. Blockchain technology, ko muna raye ko ba mu raye, zai zo ya bayyana. Shi sha tun yanzu muke so al'ummar mu su gane inda duniya ta nufa. Mafi yawanci muna bacci, ba mu san me duniya take ciki ba. Amma duniya ta yi juya wanda, ko kuma in ce ta tashi daga baccin da in baka kwanta da wuri ba kuma baka tashi da wuri ba, to in ka tashi ganin hanyar ma da duniyar ta nufa ba za ka yi ba. Saboda duniya yanzu ta yi nisa sosai yadda mutum bai tunani.
Kana wata ƙasa zan ganka through communication, wato ta hanyar sadarwa zan ganka, mu yi magana, in fito in ce a yanzu nan na ga wane yayi kaza ya ƙara ƙiba, sai a ce mahaukaci ko Ba zan taɓa mantawa Eh, ba zan taɓa manta ba, akwai wani abu da ya faru da family ɗina.
Inda da ne ka faɗa sai a ce To mutane sun yarda da wannan.